Sunana Honorable Barrister Mahmud Ismaila na Majalisar Dokoki mai kurta mazaɓar birnin Zaria, shugaban kwamitin ilimi ko mataimaki mai tsawatarwa majalisar jihar Kaduna. To alhamdulillah, ga masu kallon mu, in za mu iya shekaru 10 ana gasan ƙwallon kafa na Mock Nations Cup a Zaria, kuma sanadiyar wannan Mock Nations Cup ɗin yara da yawa sun fita kuma sun dawo suna taimaka yawansu. Amma tun da aka dawo Mock Nation Cup, babu wani yaro da ya fita daga Zaria harkar wasan ƙwallo. Kuma shi harkar wasan ƙwallo yana sa zumunta tsakanin matasa, yana shiga harkar shashaye, kuma yakan kula zumunci da kuma ƙara musu biyayya ga 'yan uwansu. So a su ana tabbatar ba su shashaye da sauransu. Idan la'asar ya zaga, yaran su fito gurin kallon ƙwallo ko ka same su a gurin shashaye. To sai muka kwana 2 ba a yi, shekara 2 zuwa 3 da wuce, sai ya nemi su masu gudanar da kofin suka ce ba su da kuɗi da wanda ɗaukar wannan kofin, sai ɗaukar nauyi daga farko har zuwa kammala. Insha Allah za mu yi da abin da fata bi don a yi wasan ƙwallo mai kyau. Kuma in Allah ne muna sa yi a cikin wani wasan ƙwallo a samu yara namu wanda za su samu fita zuwa ƙasashen waje insha Allah.